Yadda za ka yi thumbprint ga waɗanda suka samu nasarar samun N-Power Batch C. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel Hikima TV. Ka danna mana like akan wannan bidiyo, idan farkon zuwa ne ka yi subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda kuka ji na faɗa, wato a cikin wannan bidiyo zan faɗa muku hanyar da za ku bi ku yi thumbprint, wato fingerprint, ɗaukan hoton zanen yatsa ko yatsan hannu, yadda za ku yi shi cikin sauƙi. To, kamar yadda kuka ji na faɗa, yanda a bidiyon da ta gabata na shekaran jiya, N-Power sun fidda shortlist na waɗanda suka samu nasarar samun aikin N-Power Batch C. Sannan kuma sun ba su damar a yi thumbprint. Sai dai ko mutane da dama suna tambayar yaya ake thumbprint ɗin, yaya za a yi thumbprint ɗin. Abin da tambayan da nake ta samu kenan tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu. To, alhamdulillahi, hanyar da za ku yi thumbprint hanya ce mai sauƙi. Wato hanya ce ta zuwa cafe mafi kusa da kai. Wato duk wanda ya samu wannan saƙon na taya murna na congratulation, to ya garzaya cafe mafi kusa da shi domin ya yi thumbprint, ya biya su kuɗin ladan aikinsu, sai su masa thumbprint ɗin. Saboda haka idan har ka san ka samu wannan saƙon, sai ka garzaya zuwa can. Da zarar ka je ka, insha Allahu aka yi thumbprint ɗin, to za ka ga wajen ya koma kamar haka. Gashi nan ya rubuta fingerprint capture kuma ya yi alaman good. So in ka kamar haka, to ka yi nasarar yin thumbprint. Saboda haka sai ka garzaya cafe mafi kusa da kai. Ba a yin sa ta waya kamar yadda wasu suke tunanin za a yi ta waya, ko kuma kamar yadda bayani ya tabbata kan cewa za a iya yin ta waya. So hanyoyin da za a bi a yi na wayan yana da wahala ne, kuma sannan su kansu yanda suka nuna da kwamfutan shine abin da ya fi sauƙi. Waɗanda kuma suke amfani da abin da yake ba da damar a yi thumbprint. Saboda haka abu ne da zai ɗau wahala kuma zai ɓata lokaci. Saboda haka kawai hanyar da ta fi sauƙi shine ka garzaya cafe mafi kusa da kai, sai ka je a maka wannan thumbprint ɗin, domin ya zamana ka yi thumbprint ɗin, kuma sai a tsaya a jira mataki na gaba. Ga waɗanda kuma ba su samu wannan saƙon ba, suka samu saƙon ba da haƙuri wanda yake nuna cewa su sake gwada daga baya, to sai su sake jira a sake haƙurin a ga abin da Allah zai yi, tunda sun ce a sake gwada daga baya. Lokaci bayan lokaci sai kana shiga kana gwadawa. Idan Allah ya sa da rabo, to za ka kai ma kamar yadda su ma waɗannan suka gani. Har yanzu ba su gama tantancewar ba ne a yanda suka fitar da bayani, saboda haka suna kan tantancewa. Shi ya sa wasu za su ga gashi nan sun samu maki da yawa a lokacin da suka yi test, amma kuma ba a ɗauke su ba. Wasu kuma makin da suka samu gejin yanda ake so ne ma, misali kamar 45, wasu daga haka suka samu, amma kuma an yi verifying ɗinsu, wato an karɓe su. Wasu kuma sun samu wajen 90 ma, amma kuma ba a karɓe su ba. Saboda haka sai su yi haƙuri, waɗanda ba samu ba sai a ƙara haƙuri kamar yadda suke rubutawa. Idan ka duba za ka ce ma "check back later", to ka sake gwada daga baya, to sai a haƙuri ya sake gwada. Waɗanda kuma aka karɓe su, to su garzaya zuwa cafe mafi kusa da su kamar yadda na faɗa a farko, su je a musu wannan fingerprint ɗin domin a tabbatar da an kammala komai, kuma sai a tsaya a jira mataki na gaba, saboda yanzu shafin ya dawo normal yana buɗewa. Ga waɗanda kuma ba su ganin, ba su ma san yadda za su yi su duba ba, to sai su yi amfani da bidiyon da muka ɗora na kwana 2 baya. Za su ga shafin ne, za ka shige shi na shafi na N-Power. Bayan ka shiga shafin kamar haka kenan, idan ka shiga shafin, idan ya buɗe zai kawo maka wuri kamar haka. So a nan sai ka yi amfani ka sa email ɗinka da password ɗinka. Saboda haka bayan ka sa email ɗinka da password ɗinka, zai buɗe maka. Idan ya buɗe, daga ciki, daga gefen dama akwai inda aka rubuta verification, sai ka danna nan. To a wannan wurin za ka gani. Saboda haka waɗanda ba su gani ba, wannan hanyar za su bi su je su duba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba da sa'a. Waɗanda ba su samu ba kuma, Allah ya sa suna da rabo a nan gaba, kamar yadda suka faɗa, suka ce za su ƙara sakin wani shortlist ɗin. To mun gode, Allah ya sa mu dace.